Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Fansar Ƙauna, wanda marubuciya Mira G ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Mamma har da ihu tana faɗin, "Wayyo Allahna, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kenan yarona, Allah ka kuɓutar min da yarona. Allah ka agaje ni." Safna ma jikinta ta je ta faɗa tana rushewa da wani sabon kukan, tana ta faman salati tamkar ranta zai fita don tashin hankali. Gaba ɗaya gurin kacamewa ya yi da koke-koke, sabo fil da salati. Ruƙayya ko ihu take yi sosai, ta ɗaura hannu a ka tana cewa, "Wayyo Allah mijina, na shiga uku na, wayyo Jib, kar ku kashe min mijina, wayyo rayuwata." Ni ko na ce dan babarki sai ki je ki sami kidnappers ɗin. Amma don munafurci har da kwanciya tana ku Amma ko don munafurci har da kwanciya tana kuka sai salatin da ba ƙarasawa take yi ba. Tana cewa, "Mun shiga uku, mun lalace, Allah ka agaje mu." Ganin hayaniyar za ta yi yawa ya sa daddyn su Umar ya ce duka su fita su ba su guri. Umar yana tashi yana share ƙwalla ya je kusa da Arwa ya ce, "Ki kawo min Safna garden." Bai tsaya dogon magana ba don shi ɗin yaya ne a gare ta. Hannun Safna ta kamo ta raba ta da jikin Mamma, ta rungume ta tana kuka tana cewa, "Sister, ki yi shiru haka. Mu yi wa ya Jib addu'ar Allah ya kuɓutar da shi kawai." Anty Arwa, Safna ta ce ba tare da ta ƙarasa maganar ba, ta rushe da wani kukan. Ta ƙanƙame Arwa, ita kanta Arwan ba ta bar kukan ba, janta ta yi suka fice zuwa garden ba tare da sake mata magana ba. Lubna auta kuwa tana riƙe da hannun Mr. Dawud da ‘'yan uwan shi suka kewaye shi, tana kuka tana cewa, "Daddy na, mu je mu dawo da ya Jib gida. Ka tashi mu je, Daddy." Baba Habibu ya janye ta ya ɗaura ta a cinyarsa, duk da ba fa yarinya ce cancan ba. Rayuwar boko ce kawai. Saukowa ta yi daga jikin nasa ta koma gurin Mr. Dawud ta rungume shi tana ƙara kukanta. Ƙam ya rungume ta a jikin shi yana hawaye ya ce, "Bar ta Habibu." Cikin rarrashi ya ce mata, "Yi shiru to autan Daddy. Za mu je anjima, kin ji?" Kanta ta gyaɗa masa, ya sauke ajiyar zuciya tare da maida idanunsa ga yayansa da yake cewa, "Wannan shirin na kidnappers ne. Ba ni lambar mu ji abin da suke buƙata." Wayar da Bello ya ɗauke ta daga ƙasa ya miƙa masa, ya karɓa ya duba lambar, ya ciro wayarsa ya saka ya kira. Switch off aka ce masa. Ya gwada sau biyar ana cewa switch off. Ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka bayyana mana mafita cikin sauƙi." "Me ya faru yaya?" Cewar Habibu. Switch off ake cewa. Baba Hamisu ya ce, "Kai, wannan masifa Allah ya mana maganinta. Duk yadda aka yi, wanda ya shirya sharrin cocaine ɗin nan shi yake da alhakin tura masa kidnappers don ya cimma wani burinsa na daban." "Ba haka ba ne Hamisu. An dai yi dace kasancewar abin rana ɗaya ne. Amma wanda ya shirya wancan daban da wannan. Kuma ni zan binciko ko ma wane ne da izinin Allah. Na san za su sake neman ka Dauda. Don haka ka ban wayarka, za ta zauna a gurina. Kwantar da hankalinka, babu abin da zai faru da izinin Allah." "Allah ya sa." Mr. Dawud ya amsa, nan dai suka ci gaba da maganganunsu yayin da daddyn su Umar ya umarci Bello ya kai shi Silver Day ofis ɗin Najib. Abin da ya bayyana a safiyar ranar a kan kamfanin abokin nasa ya hana shi samun nutsuwar zuciya. Saboda sanin cewa wannan mummunan ƙazafin shirin ba wai gaskiyar kenan mummunan ƙazafin shirin ‘yarsa ce, ba wai gaskiyar kenan ba. Ko abincin kirki Injiniya Yaƙubu ya kasa ci sai tunani. Hakan ya sa shi neman yaransa cikin gaggawa da yammacin ranar. "Ni dai gaskiya na yi nadamar barin Munirat ta aikata wannan aiki. Duk da Najib ya aikata laifi, amma ba Munirat ce take da hurumin yanke masa hukunci ba. Idan tana da hujjoji, kotu ya kamata ta kai shi a bi mata haƙƙinta. Sharri irin wannan da Munirat ta shirya ba ƙaramin bala'i zai janyo da asarar dukiya ga Dawud ba. Ƙarshe ma ya durƙushe a wannan silar. Amma soyayyar da nake wa Munirat ya hana ni hango hakan tun farko.
Duk da ban yi zaton irin sharrin da za ta shirya kenan a matsayin ɗaukar fansar ba. Gaskiya na yi da na sani. Sufyan, kira min Munirat. Jikinsa su ma duk ya mutu, amma ban da Abbas da ya tsani rayuwar Najib gaba ɗaya. Ba ya dai bayyana ƙiyayyarsa a fili ne, amma tun da ya auri Asmarsa ya tsane shi. Balle lokacin da ya kashe ta, ga shi kisan kisa ne da ba hujja, balle ya huce. Balle ya wuce. Sufyan ya kira wayarta ya fi sau 10 amma ba a ɗaga ba. Muryarsa a sanyaye ya ce, ba ta picking, Dad. Wata ta kira a cikinku. Shiru suka yi duka, can dai Safwan ya ce, ban same ta ba da na kira ta, kuma ita ma bata kira ba. Abbas kuma ya ce, mun gaisa da asuba bayan na dawo daga masallaci. Ajiyar zuciya Mami ta sauke ta ce, to alhamdulillah, ni ma ban same ta ba. Duk wanda wayar shi ya riga shiga nata ya faɗa mata ta dawo gida. Kai gobe ma Safwan ya je ya dawo da ita kawai ko Alhaji? Zan je da kaina idan Allah ya kai mu goben. Yau ma ba zan iya baccin kirki ba. Shiru suka sake yi, kowa da abin da zuciyarsa take tunawa. Da ƙyar su Iman suka iya warware security da ke kan laptop da kwamfutar Najib. Dadin Umar ya musu godiya ya ce su fita su ba shi guri. Binciken harkokin kasuwancin da yake gudanarwa a kan laptop ɗinsa ya fara yi, ya ta kutse sosai yana bibiya. Sai can ya karo da wani bigire na kasuwancin cocaine, kamar dai yadda ake zargi, har ma da ƙari, domin wasu abubuwan har sai da suka ba shi tsoro. Sharkaf ya jiƙe da zufa, duk da wani sashi na zuciyarsa har yanzu ba ta gama aminta da lamarin ba. Laptop ɗin ya ɗauka sukutum ya fice tare da yin umarni da a rufe ofis ɗin, a ba shi keys. Kiran Iman ya sake yi a sirrance ya ce ya ƙara tsaro a ofis ɗin. Ya ƙara tsaro a ofis ɗin Najib, amma kar ya bari wani ya san da wannan. Ya kula sosai, domin kuwa duk abin da ya biyo baya zai iya rubtawa da shi. Ai Iman ya ji tsoron yanayin mutumin, don haka ya ɗaukar masa alƙawarin ba abin da zai faru insha Allah. Ba su tashi fahimtar sahihiyar rayuwar da suke ciki ba sai a safiyar yau da suka gansu cikin wata bukka a ɗaɗɗaure suna fuskantar juna. Kafe juna suka yi da idanu, kowa da abin da zuciyarshi take tunawa. Motsin mutum suka ji a bakin bukkar, alamar za a shigo. Hakan ya sa suka juyo domin su ga wanda zai shigo. Wani murɗaɗɗen mutum ne ya shigo yayin da wasu ƙartin da ba su kai shi ba suka shigo. Bayansa ɗauke da bindigogi a hannunsu. Wannan murɗaɗɗen mutumin ne ya tako gaban Najib ya tsaya suka yi kallon kallo. Kafin ya ankare kawai sai gilmawar taurari ya gani a idanunsa, saboda hargitsatsen marin da aka zabga masa, wanda ya yi sanadiyyar fesowar jini daga hancinsa. Tsabar zafin marin sai da ya daina gani na wasu seconds. Cikin muryar da ba daɗi ya ji ana cewa, ba a wa oga irin wannan kallon, yanzun uzuri ne, amma idan ka maimaita, mutuwa ce, mutuwa na ce, ka fahimta? Ya shaƙo wuyansa tare da ɗago kanshi yana tambayarsa tamkar da gunki yake yi. Najib ya yi banza da shi. Ya sake cewa, ba ka ji ba, ba za ka yi magana ba, ka ba da haƙuri yanzun nan. Nan ma dai shirun ne ba amsa. Cikin zafin rai ya sake kwashe shi da jerarrun maruka biyu. Sai da wani jinin ya sake tsartuwa, to ɗan hutu bai san wahala ba balle duka. Cikin ihu ya sake cewa, ka ba da haƙuri na ce, kai kurma ne? Ka sani idan kunnenka ba ya ji to ya zama dole wa jikinka ya ji. Zan karairaya ka yanzun nan. Ya ɗaga hannu zai ƙara zabge shi da wani marin ya ji an damƙe hannunsa. Ya juyo ya ga oga ne, sai ya sunkuyar da kai cikin ladabi ya ce, a yi min afuwa yallaɓai. Bai amsa ba ya durƙusa a gaban Najib ya juya ya kalli Munira da duk ta tsure. Ya zaro idanunsa tare da lashe baki sai da ta saki fitsari a jikinta don tsoron yadda ya mata. Jikinta kuwa tamkar an kaɗa mata gangi, sai rawa yake kar. Cikin muryar mugaye ya fara magana. Yaron Mr. Dawud, kafin mahaifinka ya gama shawarar da ta dace ya neme mu domin sulhu, na yi alƙawarin sai na azabtar da kai matuƙa saboda yadda ka yi ta wahalar da mu kafin mu yi nasara a kanka. Hakan ya fusata ni, saboda burinmu a kanka kawai yake, domin cikin 'ya'yan Mr. Dawud babu wanda za mu taɓa mu yi nasara a kansa sai kai. Wannan dalilin ya sa muka yi ta haƙuri tare da bibiyarka har muka cim maka, amma a yanzu Ka yi min wani aiki mai girman gaske. A garin farauto ka sai muka farauto da zankaɗeɗiyar yarinyar da zan yi rayuwar farin ciki da ita a wannan jejin. Well done, Mr. Najib, na maka alƙawarin ba za a sake ɗora yatsa a kanka ba har zuwa ranar da za ka bar nan gurin. Matuƙar ka sallama min ita. Matuƙar ka sallama min ita. Yanzu me ka ce? Ko ƙwaƙƙwaran motsi bai yi ba, balle zancen magana, tamkar ba da shi ake yi ba. Haka ya zama. Tallafo fuskarsa ya yi yana bin sa da wani irin kallo ya ce, kafin na ɗauko ka sai da na samu labarin komai a kanka. Shirun da ka yi ya nuna min Najib ko mata ta kamo, hakan ya sake burge ni. Sannu Najib, kar ka damu kanka da yawan son magana. Don hakan shi zai fi taimakon ka a nan gurin. Ka gani ka ƙi gani, ka ji ka ƙi ji. Don wata rana a gabanka ma zan iya aikata yadda na so da abokiyar tafiyar taka. Ya ƙarashe da dariyar basawa, har yanzu kan Jib a ƙasa yake bai ɗago ba, bai kuma tanka ba. Tashi ya daga gabansa ya wuce gurin Munirat. Da ganin ya nufo ta ya sa ta rushe da kuka. Sautin kukanta da ya daki kunnuwansa ya sa shi ɗago da kansa. Ya sauke jajayen idanunsa a kansu. Hannu mugun ya sa ya damƙo fuskarta yana murmushin mugunta. Wanda hakan ya sa Najib rintse idanunsa. Jijiyoyin kansa suka ƙara tashi. Da wata shaiɗaniyar murya ya ce, ya da kuka ‘yan mata? Ba fa komai ne zai faru ba. Jin daɗin rayuwarki ne idan har na aminta da ke. Ba kamar sauran da suke karuwaina ba. Ke matata zan mai da ke. Za ki juya kowa a wannan duniyar tamu. Ya kika gani? Ya ƙarashe da bin wuyanta da hannunsa yana lashe harshe. Yayin da ta ƙara ƙarfin kukanta, ya gangaro da hannun kenan zai kai ƙirjinta. Ta kurma wata irin ƙara mai firgitarwa sai da jejin ya amsa gaba ɗaya. Ɗage hannunsa ya yi ya fashe da wata iriyar dariya tamkar mahaukaci. Yana tsagaitawa da dariyar ya kalli yaransa ya ce, za ta cika wa mutane kunne. Ku rufe min bakinta ku kai ta waccan hemar. Yana gama faɗin haka suka yo kan Munirat da nufin rufe mata baki domin cika umarnin ubangidansu. Yayin da Munirat ta sake kurma ihu mai matuƙar ƙara saboda tsoron abin da yake shirin faruwa da ita. Wata tsawa da Najib ya buga sai da ya kusan tafiya da dodon kunnensu. Hakan ya sa suka tsaya cak suna kallon shi. Jikinsa har ya ɗau rawa saboda ɓacin rai. Ya kalli shugaban da jajayen idanunsa ya ce, ka rabu da ita. Munirat da nadamar tsautsayin da ya rabo ta da gida ya fara shigarta. Ihun da take yi ta tsayar tana kallon shi. Yayin da shegun suka kalli juna suka fashe da dariya. Ya tako gabansa ya kalle shi da kyau ya ce, idan na ce a'a fa, kana da yadda za ka yi ne Mr. Najib? Cikin zafin ran da bai taɓa bayyana a furucinsa da fuskarsa ba ya ce, ba zan taɓa barinka ka aikata komai gare ta ba. Bindiga ya fauce ya ɗora masa a kai ya ce, ko da akwai wannan? Ko da akwai wannan? Ba karaya a tare da shi, cikin ɓacin ran da ya ninku fiye da farko ya ce, sai dai a bayan numfashina. Baki Munirat ta buɗe tana kallonsa saboda matuƙar mamakin abin da yake faɗi. Bindigar da take hannunsa ya buga masa a kai cikin zafin rai sai ga jini ya sake fesowa ta goshinsa. Dukansa ya yi ta yi da ƙasan bindigar har sai da ya farfasa masa jiki. Sannan ya shaƙo wuyansa cikin ihu ya ce, yanzun ka yi magana in gani. Wani ƙwarin gwiwar kake da shi? Idanunsa suna lumshewar azaba ya buɗe bakinsa da yake tsiyayar jini ya ce, ina da ƙwarin gwiwa har yanzu tunda baka kashe ni ba. Kawu ya sake ba shi mari ya shaƙo shi ya ce, ƙarya kake yi ɗan gidan Mr. Dawud. Ko ubanka ya bi umarninmu, ko ubanka ya bi umarninmu ko bai bi ba sai ka mutu. Amma kafin haka sai na aiwatar da duk abin da na yi niyya a gabanka kana gani ba tare da kana ɗaure ba. Bari ka gani, bari ka gani kai. Ya buga wa yaransa tsawa ya ci gaba da cewa ku warware su. Kafin ya rufe baki sun kamo Jib sun fara warware shi, suna gama warware shi suka koma kan Munirat za su warware ta. Ihu ta sake kurmawa yayin da su kuma suka fara warware igiyar. Shi kanshi shugaban ya yi mamakin irin tashin da Najib ya yi. Gaba ɗaya ƙarfi biyun ya ture gefe. Gabaki ɗaya ƙarti biyun ya ture gefe ya tare ta Da jikinsa. Cikin kakkausar murya ya ce, "Na rantse da wanda nake wa bauta, sai dai bayan raina, amma ina raye ba zan bar ka ba." Ran ogan a tafashe ya ba wa yaran biyu umarnin dukan shi. Cikin fusatar ture sun da ya yi suka fara dukan shi, yayin da ogan ya damƙo Munirat. Ta tsunduma ihu tana kiran yayunta, Daddy da Mami. Ganin ba sarki sai Allah, sai kawai ta gantsara masa cizo a hannunsa, wanda saboda tsabar zafin cizon da ya ji, ya ɗauke ta da wani mahaukacin marin da ya sa ta hantsilawa can gefe. Ta kifu ta fasa baki tare da kurma ihu, don sai da ta ga duhu da taurari, yayin da take tsiyayar da jini shar. Najib da aka yi wa dukan talauci, ihunta ya saka shi buɗe idanunsa da suka ƙulle saboda azaba. Ganinta a can gefe ba wai a hannun azzalumin ba, sai ya sauke ajiyar zuciya ya sake ƙulle idanun. Ku bar shi haka domin ba zai mutu ba. Sai na aikata abin da nake son aikatawa a gabansa. Yana gama faɗin haka ya fice da sauri riƙe da hannunsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin. Assalamu alaikum.